A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na amsa tambayar ku, kuma zan ƙara ci gaba da amsa tambayar, sai dai a yi haƙuri. Shi TikTok ban sani ba, duk da dai baƙo ne ni, ban daɗe a cikin shi ba, ni dai mintuna 3 yake bani. Duk abin da zan yi a minti 3 nake ƙare shi. To shi yasa da yawa wani lokaci duk bayanan da za mu yi a taƙaice za mu yi shi. Sannan wasu za su kira ni su ce mun suna ta ganin bidiyoyinmu muna faɗin magani, amma a taƙaice ba a gamawa yake ƙarewa. To wasu sukan ɗauka su sa. To amma ga duk wanda yake buƙatar wasu abubuwa da muke faɗa wanda ya shafi lafiya, la fakaran insha Allah ba alfahari muke ba. Amma in dai ka je channel ɗinmu na Tilawa TV, ka sa Tilawa TV a search, zai fito maka da shi a sama. Duk maganin da kake so in ka yi searching a cikin page ɗinmu na Tilawa TV, in Allah da zai fito maka da wannan, za ka ji cikakken bayani. Domin a nan ne kaɗai za ka iya jin bayani wanda za ka gamsu kuma ka haɗa abin da muka faɗa kuma ka amfana. In kuma ba haka ba, sai dai ka kira mu ka zo ka same mu inda muke, ko kuma ka yi mana WhatsApp in ma tambaya ce ko wani ƙarin bayani sai mu baka amsa. Ina fatan an lura da wannan. Wasu mun magana ɗazu, gaskiya ne, har yanzu ina Kano kuma ba zan koma ba insha Allahu sai ranar Monday. Wannan kenan. A taƙaice akwai sanyin mara wanda yake akwai jan sanyi, akwai farin sanyi, sanyin mara kenan. Akwai amosanin kai, ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne, riƙewar maƙoshi, ƙaiƙayin jiki in aka yi wanka ko ba a yi wanka ba, riƙewar gaɓoɓi, duka nau'i ne na sanyi. To duk waɗannan abubuwan da na lissafa, saurare ni da kyau ka ji, saurare ni da kyau ki ji. Ga wasu abubuwa da zan ba ku fi sabilillahi, ku je ku haɗa. Ku yi wata ɗaya kuna yin wannan. In Allah ya yarda sai ka kira ni kai mun addu'a, ko na ji ko ban ji ba ko a bayan idona, duk sanyin da yake damun ku a gurguje za a samu ƙwallon tafarnuwa ƙwara biyu, ƙwallo ba sili ba, a je su gefe. A samu kurkur kamar rabin gwangwani in gari ne, in kuma gurorin ne a samu da ɗan dama haka. Kurkur shine turmeric, a je mun shi gefe. Ɗanyar citta a samu 'yan manya-manya guda uku a ɓare ta a je min ita gefe. Sai ka tattara waɗannan abubuwa da lissafa sai a zuba a tukunya. Sai a samu lemun tsami ƙanana guda biyu a yayyanka su a haɗa a ciki, har da ɓawon za a sa. Sai a samu ruwa lita 2, 2 liters, sai a zuba sai a tafasa. In an tafasa sai a tace. Da safen an karya a sha ƙaramin kofi, da daddaren an karya a sha ƙaramin kofi. Duk irin sanyin da ke jikinka, da Allah ku jarraba mun wannan. Allah ya sa mu dace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai nufin musulmi da wani abu sai alkhairi. Saboda haka duk abin da ka san za ka roƙi Allah, to Allah ya karɓa. Sai dai ba lallai ba ne a iliminmu da kuma tunaninmu mu ga haka. Ita addu'a abubuwa ne guda uku. Na farko, idan ka bi matakanta, to idan ka roƙa Allah zai baka. Duk musulmin da ya roƙi Allah, duk musulmin da ta roƙi Allah, musulmar da ta roƙi Allah, ta sa a zuciyarta Allah ya karɓa. Da yaƙini da ikilasi cewa Allah ya karɓa, za a ga biyan buƙata. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma an karɓi addu'ar amma akwai wasu abubuwa ka yi shishshigi ko ka yi girman kai ko ka yi wato wasu abubuwa da ya zamanto Allah bai son ya kama ka da azabar. To waɗannan abubuwa da kai, duk addu'o'in da ka yi ko kika yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka wannan zunubai da ka je ka jibgo. Kai fito na fito, an ce ka yi ka ƙi, an ce ka bari ka ƙi. To ita ma dai kaga karɓaɓɓiya ce, Allah ya karɓa.
Sai na uku, wanda ba za a biya ma buƙatar a nan duniya ba, sannan ba za a kankare maka a wasu abubuwa da kai ba, sai dai kai istighfari Allah ya yafe maka. To amma kuma za a aje maka lodi, za a aje maka kaya a ranar tashin alkiyama, za a aje miki kaya a ranar tashin alkiyama. Sai an waye gari ran da muka je lahira, sai a ce gashi ki ɗauka, gashi ka ɗauka. Suka ce to wani aiki ne ni aka bani wannan? A ce addu'o'in da ka tai tayi, addu'o'in da kika yi ta tayi su ne muka aje miki, muka aje maka, sai yau ka ɗauka ka tafi aljanna. Allahu akbar. Shi yasa 'yan uwa mu ci gaba da addu'a. Matakan addu'a kuma suna nan da yawa, da kuma yadda za ka yi addu'a a karɓa, da kuma meye ma matakinta da shika-shikanta. Ku biyo mu.